Manzannin shi tun daga nan duniya har tashin alkiyama. Saboda haka duk yadda Allah zai biya taimaki addinin shi, shi ya fi sanin abin da ya dace ya, kuma duk abin da Allah ya daidai ne. Wa ba'da al-farag min al-ghazwa, bayan da aka kammala wannan yaƙi na Tabuka, na Khaibar, hawala al-yahudu qatl ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama bisam. Sai Yahudawa suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah ta hanyar sanya mishi guba. Shine ba za su gushe ba suna yaƙar ku. In kun san wata, ba ku san wata ba, za su ɓullo muku ta duk inda ba kwa tunani. Ha'ula'i humul yahud, ha'ula'i humul yahud. Ku je ku shiga YouTube, ku je ku ga hoton Bill Gates a inda yake magana akan global warming. Yana magana dangane da ɗumamuwar yanayi da ake kuka. Lacca ce kusan awa 1 da minti 50. Clearly yana maganar ɗumamuwar yanayi. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, duk abubuwan da ake kuka dangane da ɗumamuwar yanayi, dangane da cewa motoci da gwalan masana'antu, ambaliya kaza, ya ce gaskiya saboda Allah, the only solution to that is to reduce and decrease the number of population in the entire globe. Kawai shi da a rage yawan mutane. To babbar hanyar da za a rage yawan mutane ita ce sai aka bullo ta allurar rigakafi. Da kanshi ya faɗi. So da haka ina waɗanda suka karɓo kwangilar Bill Gates? Ina waɗanda suka karɓo kwangilar Bill Gates? Watan da ya wuce har Zariya nan sun kawo shi, har ta nan aka wuce da shi ƙofar makarantar mu, ana nuna mishi ga inda aka yi laccar. Suna cewa wai ya za a ce wai rage? A'a, rage adadin ba wai suna maganar musulmi kaɗai ba, a'a, rage adadi kawai. Amma abin da suke nufi da rage adadi kuma shine a rage adadin waɗanda suke ba Turawa ba, don suna ganin cewa Bature ba daidai yake da kowa ba. A ƙarƙashin haka sai aka bullo da wannan hanyar. Ba lallai ne abin da kake tunani yanzu ba. Don haka sai suka yi citing Najeriya da Pakistan. Shi yasa kullum za ku ji Najeriya suke magana da Pakistan. Saboda kan ka shiga nan YouTube din kawai, baka da wata matsala, ka sa sunan Bill Gates kawai akan search bar, ka sa Bill Gates, Billgate, Bill Gates kawai shikenan, ka sa ka danna mishi go, zai ɗauko maka maganganu masu ɗimbin yawa da programs da abubuwan laccoci da Bill Gates ya kan wannan. Wannan ita ce lacca mafi girma, don an tara mishi mutane ne a ɗakin taro sun kai mutum 10,000, ya gabatar musu da jawabi. Ba a ɓoye ba ne. Saboda haka kawai suka ce iyakacin hanyar da ta dace kenan in dai ana son ɗumamuwar yanayi, domin suna ganin ɗumamuwar yanayi ɗin nan ita ce babbar barazana da ɗan adam ke fuskanta a nan duniya. To kuma sai suke ga menene ya sabbaba ta? Duk wani dagwalon masana'antu da suke faɗi, da wani hayakin motoci, da wani menene, duk gaba ɗaya suka ce gaskiyar lamari duniya kawai an yi yawa ne a duniya. Don haka dole ne na ɗaya a rage yawan duniya, na biyu a daƙile ƙaruwar yawan. To daƙile ƙaruwar yawan shine kwangilar da shi Bill Gates ya ɗauka. To dangane da rage yawan waɗanda kuma suke rayuwa fa, su ne su kuma sauran Freemason suka ɗauka. Shine sai ake tada yaƙoƙi ko'ina. In ka ce yaƙin addini ake yi a waccan ƙasar, sai ka ce gaskiya ne. In ka dawo ka dubi surar wannan yaƙin a wata ƙasar kuma, sai ka ga an sake mai da irin shi ne, amma wane iri? Na ƙabilanci. Yanzu waccan ƙasa da ake ta kwashe mutane, ƙasar Central Africa ko, an ce Kiristoci da Musulmi ne suke yaƙi. To Sudan ta Kudu kuma fa, su kuma isu isu suke yaƙi.
To sai mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwan, jama'a. Amma ana yin irin wannan yaƙin a duk wata ƙasa da aka kira ta Turai? A wani yanki na Turawa ana irin wannan yaƙin? Abin da za ka ce, daga ina ne waɗannan bindigogin da makamai da sauransu suke fitowa? Daga Turai. Saboda haka 'yan kwangilar allurar rigakafi, kunji, sarakunan gargajiya, gwamnoni, dagatai, hakimai, masu anguwanni da miyagun malamai. Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka kashe addini dama Ibn Mubarak yau shekara 1200 yake cewa sarakunan gargajiya, miyagun malamai, sannan jahilai da ke son su bautawa Allah da ka. Waɗannan su uku su suka haɗu suka yi wa addinin Musulunci kisan Hassan da Usaini da Gambo. Suka yi mishi taron dangi, 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya. Su suka yi wa addinin Musulunci kwantan ɓauna. Duk su suka saka Musulunci cikin bala'in ne. Saboda me? Saboda ɗan abin da suke samu. Yanzu ba ƙasƙanci ba ne a ce wani ƙwaro, ƙwaro irin Bill Gates, ƙwaro, na'am, na ce ƙwaro. Waye Bill Gates shi a cikin siyasar duniya kaf? Bill Gates ba shugaban ƙasa ba ne, ba gwamna ba ne, ba minista ba ne, ba sanata ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, ba kansila ba ne, ba ciyaman ba ne, ba kwamishina ba ne, ba darakta ba ne, nothing a ƙarƙashin wata gwamnati. Kawai ɗan kasuwa ne, kamar yadda kaga ɗan kasuwa kowane iri ya burin ƙasa. Amma saboda a wulaƙanta mu a ƙasar nan, a ce ƙwaro irin Bill Gates, a tara gwamnoninmu kaf na arewa da sarakunanmu da malamanmu. Bill Gates yana wani ɗaki yana zaune, a ce mishi ya shigo. Yana shigowa, shugaban ƙasa ya miƙe tsaye, ya wa waɗannan sarakuna da gwamnoni ishara haka, su miƙe, su miƙe, su miƙe. Dukansu suka miƙe. Da wane da wane ba lafiya, amma dole suka miƙe. Wane kafa na ciwo, dole aka miƙe, aka ɗan kantare haka, dole a miƙe. Saboda ne an zo da dollars, dollars.com, an zo da daloli. Sai bayan da Bill Gates ya shigo ya zauna, sannan aka yi musu ishara su zauna. Ku duba wannan mutuwar zuciya, ku duba wannan kwaɗayi, ku duba wannan san mulki. Da yawa daga cikinsu sun gamsu ana cutar da al'ummarsu ne. Da yawansu ko dukkaninsu sun san cewa in ma allurar rigakafi tana da amfani, ba ita ce matsala al'ummarsu ba, abinci ne matsala al'ummarsu. A zo a gina asibitoci, a gina makarantu, a gyara makarantu, a inganta hanyoyi, a samarwa da matasa aikin yi. Waɗannan su ne. To amma aka samar da waɗannan, al'umma za su ƙaru. To kuma ana son ne al'umma su rayu cikin talauci, domin me? Su ta haɗuwa da ƙwayoyin cututtuka waɗanda za su kashe su. Saboda haka, don me za a taimake su? Ku duba ku gani irin miliyoyin kuɗin da ake kashewa da irin laccoci da matsalolin da ake tayarwa saboda allurar rigakafi ɗin nan. To ba za mu yi mamakin irin waɗannan abubuwan ba? Ko an fahimta, jama'a? Don haka Yahudawa, in kun san wata, ba ku san wata ba. Haka Allah ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wannan dangane da addini kenan. Za su so su ga sun lalata ku, sun raba ku da addinin, ba fa wai su shigar da ku cikin addininsu ba. A'a, ku bar addinin, domin kuka bar addinin za ku zama ba ku da relevancy gaba ɗaya, ba ku da amfani gaba ɗaya, ba wanda zai mutunta ku. Don aka komo da ku cikin addinin Yahudanci ko Kiristanci, an mutunta ku, za ku samu daraja a wurin wasu kenan. A ana so a wulakantar da ku ne, ya zama ba ku da wani mutunci. Sannan rayuwarku, lafiyarku, tattalinku, Sana'o'inku, ƙasarku, haka za a bi duk a kashe muku komai. Nazari suka yo, suka gane cewa sun shekara 600 zuwa 700 suna ba ta kashi da ƙasashen duniya gaba da gaba. Wannan ba ta kashi sun yadda ya biya musu bukatu, amma ya haifa musu da asarurruka da yawa na rayuka da dukiya da lokaci. Na haka sai suka kullo, sai suka ce za su yi nau'i biyu. Shine na ɗaya, ba za su sake dai fitowa gaba da gaba su yi yaƙi ba, amma za su samar da alghazul fikri. A canza, a lalata maka tunaninka, ka zama baka tunanin kanka, baka tunanin al'ummarka, baka da alhinin duk wani abu da ake wa al'ummarka. Yanzu ku dubi waɗannan sarakunan namu da waɗannan gwamnonin namu, suna da yaƙinin al'ummar suna cikin matsala, amma ba wanda ya isa ya gaya musu cewa mu fa ba wannan muke bukata ba, ga abin da muke bukata. An saka musu tsoro, sannan ba su da tausayin mutanensu. Duk matsalar ka za a ce kai za a ɗauke ka, za a kai ka Germany za a yi maka aiki, za a kai ka Ingila za a yi maka aiki, za a kai ka kaza. Amma su al'umma kafa, su kuma asibitocinsu ga sunan a mace. Wannan shine mataki na farko da suka ce alghazul fikri. Mataki na biyu su ne za a yi amfani da halin talauci da jahilci da yunwa da matsananciyar bukata da al'umma suke samun kansu da ita, sai a bi a rinka nakasa su ko kuma ana karar da su. To amma menene yasa aka fi damuwa da kasashen musulmi? Saboda a cikin wannan ajandar kasashen musulmi su suka fi zama barazana. Yanzu shekaru 25 da suka wuce, da ni da sa'ana da muke zaune a nan wurin ba mu da 'ya'ya ko kwaya ɗaya na, amma yanzu kowannenmu yana da akalla 'ya'ya 10 zuwa 20. Wasu daga cikinmu suna da 'ya'ya 30 a cikin shekaru 25 da suka wuce dinnan suka haifi 'ya'yan. Me ake tunani idan aka tara irinmu guda 100? 'Ya'ya dubu nawa? 'Ya'ya miliyan nawa? Me ake tunanin an tara irinmu?